Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan masallaci na Zantiri da muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan, za mu ɗora dai ɗan kwana a jiya. Har yanzu muna cikin suratul Fatir. Za mu tashi akan aya ta 5, inda Allah ta'ala mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ayyuhan nasu, na'am, ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
To yana kwaɗaitar da mu abubuwan da za su amfane mu nan duniya da kuma lahira. Ko da kuwa rai bai fahimci wannan al'amarin ba, Ƙur'ani Allah ta'ala ya saukar mana domin ya zanto shiriya. Daga ciki abin da ya shafi duniya da kuma yadda duniya ke ruɗan jama'a kuma ta halaka da yawa kuma tana kai. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne. Allah ya yi alkawari kowanne mu sai ya mutu, sai ya bar wannan duniya. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake a cikin wannan duniya a yau ko da zai zo gobe ko jibi ko iya abin da Allah ta'ala ya kaddara, to wani lokaci dole zai zanto babu shi. Sa'annan mutuwa, kowa sai ya mutu. Sa'annan kowa sai an tada shi domin a mai hisabi. Shi sa Allah ta'ala ce ya ku mutane, lallai alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi to gaskiya ne. Allah ba ya canza alkawarinsa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ba ya canza alkawarin da yayi. Saboda haka mu yi yaƙini cewa kamar mun mutu ne an tada mu, za a mana hisabi, babu kokonto ko ɗaya, babu shakka ko ɗaya a ciki. Allah idan ya alkawari to an riga ma an cika. Amma da yawa saboda sharri na shaiɗan sai mutum ya ga kamar ba zai mutu ba. Ga sai kana tare da mutum a ce ya mutu, an kai shi da kai an binne shi an dawo, amma kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai ga mutum ya koma ɓarnan da yake da kamar shi ba za a kai shi ba. Inna wa'dallahi haqqun, lallai alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne. To tunda kuwa gaskiya ne, zai tara mu gobe kiyama ya mana hisabi. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku bari rayuwar duniya ta rudar da ku. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, domin a rayuwar duniya akwai rudu da rudi da rudarwa da kuma rudewa din ma. To kada mai wayo ya bari wannan ruduwar ta rudi mutum har yanzu ya zo garin da ba zai koma ba, ko kuma shi ya dinga ɗiban ma kansa lokacin komawa. Domin da yawa cikin musulmai sun yarda za a mutu ɗin, sun yarda za a yi hisabi, to amma ba zai ɗaukan ma kansa cewa kamar yau zai mutu ba, kamar gobe ba, sai ɗiban ma kansa. Mutum yana shekara 60 sai ya ƙara ma kansa 40, sai ce to kaga 30 na farko ɗin nan mutum ya abin da ya ga dama, kamar yana 60 ba. To wannan shi ma ruɗu ne da ruɗewa. Waye mai wannan wa'azin? Shedan. To uwa uba mai shekara 25, 30 kan a yana ganin kamar shi jariri ne, shi tukunna ma ba a so mu dama da shi. Saboda haka sai ɗiban kansa 70, 80. Shedan sai samu wato ainihin makafa a tare da shi, Ya zo ya makale a wajensa, su yi ta zirga-zirga tare. Amma ba kokwanton tafiya ake yi ba, a'a, ana ganin lokaci ne bai ba yawanci. To shi sa Allah ta'ala ce kada mu bari ya rudar da mu. Wala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗi mutum, domin tana da ruɗi. Kaga mutum yana so ya gina gidaje, yana so ya yi motoci, yana so ya yi kaza, duk yana irgawa, amma bai san ajalinsa yana nan kurkusa ba. To mai dabara shine wanda ya ɗauki wannan duniya kamar ta ƙare. Fa iza amsaita fala tantazir masa, wa iza amsaita fala tantazir saba, wa iza asbata fala tantazir masa, kun fi dunya ka annaka garib. Manzo Allah sallallahu ya ba wa sahabban shawara su kasance a duniyan nan kamar baki. Baƙo wanda ya zo garin waɗansu mutane, ya bar iyalansa a can garinsu, ya zo ko kasuwanci ko ziyara, to bai kamata ya ɗauki wannan garin da ya zo shine garinsu, don matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa duk suna wancan garin, nan ya zo ne ya ci rani. Na ji daɗin wani bayani da wani malami ya yi, ya ce duniya yadda mutane suke ɗaukanta, wato suna ba ta matsayin da ba nata ba. Ya ce mutum ya ɗauke ta kamar wanda ya tsallake kwalta, ga gidansa can a ɓangare ɗaya na kwalta, to yana so ya tsallake tafi gidansa. To wannan tsallakewan wannan kwalta ɗin kawai ita ce duniya. To amma saboda sharrin son zuciya, daga tsallake kwalta kawai sai ka soma neman ruwa a wanke kwalta ɗin ya yi dauɗa, sai ka soma neman a gina ma gida a kwalta ɗin da za ka ɗan wuce, kafin ka wuce a gina ma gida a kwalta. Ya ce haka mutane suka ɗauki duniya, tsallakewa kawai za ka yi, amma ka soma gini, ka soma wanke waje, ka soma gyara waje, ka soma kai da aka ce ka tsallake ka wuce, ka mai da wajen garinka. To shi sa Annabi sallallahu shawarar da ya bayar na cewa mutum ya ɗauki kansa baƙo, sai zaman to sahabbai da suka san wato ainihin sharrin ta, idan ɗayan su ya wayi gari baya tunanin ya yammata, idan ya yammata baya tunanin ya kai washe gari. Sun ɗauki duniyar baki ɗaya awa 12, daga safe zuwa dare, daga dare zuwa safe. Amma yanzu idan ka duba zukatanmu, burin da ke ciki da duniya, kai ka ce mutum shekara 50 zai nan gaba, ko 70 ko ma 100. Shi sa wannan lamari na duniya ya kamata kowa ya zauna yau a kansa hisabi. Wala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Sa'annan kada mai ruɗi, ka gani, kada mai ruɗe ya ruɗe ku daga barin Allah tabaraka wa ta'ala da riƙon shi. Malamai da yawa sun fassara wannan wajen da cewa shaidan ake nufi. Kada mai ruɗe ya ruɗe ku, ana nufin kada shaidan, ba dai kawo sunansa ba, amma sunansa yana tafi nan gaba kaɗan. A nan sai Allah ta'ala ya ce wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Shi wannan mai ruɗar da mutane, kada ku bari ya ruɗar da ku, ya sa ku bar Allah, ku bar manzon Allah, ku bar tunanin lahira, ku bar tunanin alkiyama, ku bar tunanin hisabi. Kada ku yarda. Idan ya zo muku wasu wasi, ku ce ba ku yarda ba, domin ba zai zo a surarsa na ɗan na mai halitta wanda aka halitta ya zo gaban ka ce ai kai kaza kai kaza. Duk ana samun shaidanun mutane. To amma shi shaidan kada ka bari ya rudar da kai, domin shi dama ya alkawari sai ya halaka ɗan adam gaba ki ɗaya. To idan ka riga kai ma shaidan wato birki, ka mai birki ya tsaya can ka tsaya a nan, to za ka samu sauƙi. Amma idan ka bari tare kuke cin abinci, tare kuke sha, tare kuke harkoki, to zai kai mutum ya baro. Na'am.
Surah Fatir, verse 5. Allah the Most High says, Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqq. O you mankind. Allah is directing the call to the whole humanity, not only Muslims in this regard, rather all the mankind.
Regardless of their religious inclination, those who believe and those who do not believe, let them understand this fact that inna wa'dallahi haqq, certainly the promise of Allah is true. Whatever appointment made by Allah subhanahu wa ta'ala, that you are going to die, you are going to be resurrected at a particular time known to Allah the Most High, that promise must come to pass. It is left to you to either accept it or to deny it. It will definitely come. Therefore, since the promise of Allah is true and nobody is going to escape, فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Do not allow the life of this world to delude you, to deceive you, thinking that you are not going to die. Satan will be telling you that no, it is not yet time. Therefore, this life is forever. Even if you do not say it practically, but your action is showing that yes, you are not going to die. After all, the Prophet ﷺ admonished his companions that this world is just but a transit. He said unto his companions that if you wake up in the morning, meaning إذا أمسيت فلا إذا أصبحت فلا تنتظر المساء, do not expect that you are going to reach up to evening. If you reach evening, do not expect that you are going to reach morning. So every day, every moment, you should be expecting that your death can come at any moment. This will help you greatly by making you to do righteous deed and repent from evil. However, he who thinks that is not yet time, he has to do this. He set ahead of him so many proposals that are not even possible for him to achieve. There is no way he will understand this fact that the life of this world is just but a transit. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ. And do not allow al-gharur. The scholars refer al-gharur here to be Satan. Do not allow the Satan to deceive you from Allah the Most High. If you allow him, he will tell you that no, go and continue what you are doing. See your mates, you are not even started. You have so many years ahead. Therefore, don't disturb yourself, don't deny yourself so-so form of enjoyment. Just go ahead and continue. No, death will not come. Even if it comes, you are going to enjoy. As you are enjoying in this world, you are also going to enjoy in the hereafter. This is part of the deceit of the Satan. He will continue with you in this way until you die. By the time you die, you find out that you have not done what will make Allah subhanahu wa ta'ala to forgive you. Therefore, Satan has succeeded in misleading you and also deceiving you that there is not going to be death. Even if there should be death, you are not going to be resurrected. Because since how many years people started dying, nobody come back to this world. Therefore, the same thing. If you die, it is therefore forever. Nothing is going to happen thereafter. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaitana lakum adu, lalle shaitan wato ainihin makiyinku ne, wato mu yan adam da Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, to lalle shaitan maki ne a gare mu, fattakhizuhu aduwa, kuma ku riƙe shi wato ainihin maki. A nan kiyayya tsakanin mu da shaitan shine shi zai umurce ka da ka saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Farko mafi girma abin da yake so mutum ya shirka, saboda ya zanto suna kurkusa da juna gobe kiyama a cikin jahannama. Idan mutum ya ƙi, zai nemi mutum ya dinga yin kaba'irai, manya-manyan zunubai, irin su shan giya, su zina, su cin riba, su luwaɗi, su kidnapping. Wayannan manya-manyan kaba'irai da kaga ana yi, shedan shi ke ingiza mutane domin su zamanto tare da shi a inda Allah ta'ala zai kai shi cikin azaba. To amma idan mutum ya riƙi shedan maƙiyi, to duk abin da ya kawo sai ka ce a baka so, baka yi, to har ya kai ga ya fi da tsammani, to sai mutum ya samu sauƙi.
Amma matuƙar mutum zai bi shaiɗan, to babu shakka zai zamanto mai yawan sabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko babu wani riba da zaka samu a ciki, musamman a wannan zamani da lokaci ke gudu, sai ka samu ba wani riba ka samu ba. Yanzu kaga ana cewa azumin nan za a fara shi, za a fara shi, yanzu muna 15, an raba daidai. Kafin ka ankara rabin 15 ɗin ya cika. To wanda ya aikata aiki na ƙwarai a ciki an rubuta mashi, wanda ya bi shaidan shi kuma a rubuta masa. Shi sa dole sai mutum ya tsayu ya yaƙi shaidan, ya ƙi bin abin da yake zayyana wa mutum. Da yawa mutane musamman musulmai suna sanin abin da shine daidai, amma sai ka samu saboda yaudara na shaidan sai ka samu mutum ya bar abin da aka ce ya yi, ya ƙi ɗaukan shaidan maƙiyi, ya yi wa shaidan biyayya. Abu na farko za ka yi nasara kan shaidan shine kar ka yi mai biyayya. Da ya ce ka yi sai ka ce a'a. Abu na biyu, ka dage da yin alkhairi, domin duk mutumin da baya alkhairi to zai bar daman yin sharri. Idan baka faɗi alkhairi ba da bakinka to za ka faɗi sharri. Idan baka zauna cikin mutanen alkhairi ba ka zauna cikin mutanen sharri to za ka sharri a tare da su. Kuma sharrin shaidan ya wuce ka ce a'a ke za ka yi maganin shi, ya wuce nan. Sai ka nemi wato ainihin taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka tuna kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, shi ma bai sha ba saboda sharri na shaidan. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhizunahu wa zurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Shaidan yana da hanyoyi daban-daban sai dai taimakon Allah. Allah ta'ala ce yayin da muka ce mala'iku su sujjada wa Annabi Adam, sai suka yi. Shaidan shi yana cikin su, Iblis cikin jinnu, yaki biyayya ga Allah tabaraka. Sai Allah ta'ala ce to wannan wanda ya ƙi yayi sujjada makakanku shine za ku bi shi a yau? Afatattakizuna huwa zuriyatuhu awliya, za ku riƙe shi da jikokinsa da 'ya'yansa su ne abokanan jibantan al'amuranku, su ne abokananku, ku bar Allah bayan su makiya ne gare ku, wa hum lakum adu. To shi sa shedan dole ne mutum ya riƙe shi makiyi, kuma kar mutum ya mai biyayya. Kuma za ka gane shedan ne domin idan Allah ta'ala ce kada a yi kaza, ka kana yi, to shedan ne yake saka ka. Kuma ka san an ce kada a yi, kuma ka san bayi da kyau. Allah ta'ala ce inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa, ku riƙe shi wato ainihin makiyi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi shaydan yana kiran rundunarsa ne, ƙungiyoyinsa, domin su kasance wato ainihin ma'abota shiga sa'ira, wutan jahannama. To kar mu bari shaidan ya rikita mana lissafi. In kaga akwai kiyayya tsakanin wani da wani suna faɗa, shaidan ne. In ga mutum yana yawan aikata manyan manyan kaba'ir, shaidan ne. In kaga yana kin zuwa yin ayyuka na ibada, shaidan ne. Ko tafsirin nan da muka taru yanzu a yau, sai ka yi yaƙi da shaidan ka zo, domin sai shaidan ya ce maka to ai yau ka huta mana, kullum abin da yake faɗi ba wani abu, ana cewa a ji tsoron Allah ne kullum. To yanzu kai baka san wannan ba, sai mutum ya dan huta. To daga nan kuma sai ya ce to ai ga hansar ɗinka nan, wa ka ya ma misi dan duba a duba, sai ga daga duba sai dubo abubuwa, sai ɓaro aiki, sai shiga duniyan gizo, sai ganin abubuwan da bai dace mutum ya gani ba har lokaci ya ƙure. Shi da mun kullum ba wai ganin su za ka yi ba, wasu wasu zai kawo maka na abu wanda za ka so rai za ta so, shi kenan sai mutum ya bar abin da ya kamata yi, sai je abin da bai kamata yi ba. Shi sa duk wanda zai shiga musulunci ga baki ɗaya to sai ya riƙi shaidan maki, sai ya yaƙi da zuciyarsa. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa wa la tattakhidhu, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaitan wa la tattabi'u, kar ku yadda ku dinga bibiyan wato ainihin take-taken shaidan. Innahu lakum aduwwun mubin. Allah ta'ala ce shi shaidan maki ne a gare ku a bayyane. Kaga nassosi da yawa Na nuna ƙiyayyansa da kyamansa gare mu, to me yasa mu za mu bi shi? To yana kiran mutane ne domin su kasance ma'abota shiga cikin sa'ira. Allah ya tsare mu. Na'am.
For each and every one of us as Muslims, because he tries to make sure that he make you to disobey Allah subhanahu wa ta'ala, and the foremost thing Satan would like you to engage into is committing of shirk. By the time you commit shirk, then you are no more a Muslim, and he is happy that he got an additional passenger inside hellfire. If he did not succeed in making you to commit shirk, then he will ensure that you are committing kaba'ir, grievous offense, grievous sins, such as backbiting, gossiping, taking of haram, zina, stealing, killing, robbery, and so many other things of this nature. With this, he will be happy that he is succeeding in misleading you. And he will ensure that you are not doing the goodness that you are commanded by Allah subhanahu wa ta'ala. With this, he is becoming an enemy to you, because in the end he will deny you the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala, which he promises for his servants who avoid committing shirk, who avoid committing grievous offenses, and who go for righteous deeds. So therefore, Satan is an open enemy. Allah subhanahu wa ta'ala declared this. فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا. Therefore, you should treat him as such. Consider Satan as an enemy to all of us, as he is struggling to make sure that you are among his passengers in the hellfire. Try and disobey him by obeying Allah subhanahu wa ta'ala. We can remember the case of our father Adam alayhi salatu wasalam, whom Allah subhanahu wa ta'ala said, enter paradise and eat from all you wanted in paradise with the exception of only one tree. However, Satan succeeded in deceiving Adam alayhi salatu wasalam, and he ate from that tree which has been forbidden by Allah subhanahu wa ta'ala. إِنَّمَا يَدْعُو حِزْبَهُ لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Satan only invites his party, his group and his people, لِيَكُونُوا مِنْ أَصْحَابِ السَّعِيرِ, in order to be members and passengers along with him in a blazing fire. Meaning the invitation being extended to you by Satan is not to anything that is going to be of benefit to you, rather it will be against you. That is why Allah the Most High warns in so many verses of the glorious Quran about this is evil. He will not come practically or directly to you and tell you, do this, do this. He misleads people through whispers. He whispers into your heart, do this. He say no. Do this, until he succeeds in making you to do whatever he wanted. Allah the Most High says in Surah An-Nur, Ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. O you who have believed, do not follow the ways of Satan. Innahu innama yad'u hizbahu. La tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Whosoever follow the ways of the Satan will only command people to do fahsha, immorality, and munkar, and those things hate by Allah subhanahu wa ta'ala. So therefore you should be mindful of Satan's whisper, especially those things that will make you to waste your time and you will not benefit from your life in general, especially our handset. Satan will tell you, okay, access your messages.
Gaskiya ne, Allah ta'ala zai sa mutane cikin azaba na jahannama, na wuta. Duk rashin tausayin ka, inda za a jefa dabba cikin wuta, dabba mai rai, za ka tausaya wa wannan dabba, balle a ce ɗan adam. Kuma wannan wutan ba za ta mutu ba. Duk lokacin da ta ƙona mutum sai a mai sabon fata. Duk lokacin da fatan mutum zai tauye ƙare, kaga an wutan duniya aka je mutum nan da minti 10 dole ya mutu, kuma ƙurmus ya zama toka. Amma can Duk lokacin da fatan jikin mutum ya naɗe ya sha wuya, sai Allah ta'ala ce ai mai sabon fata. Kullama narjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da fatan nan ya ƙonu ya ji wuta, sai a kawo sabo sai a naɗa wa mutum. Don me? Allah ta'ala ce domin ya ɗanɗani zafin wannan azaba. To amma duk da haka sai ka samu barnan da ake yi a cikinmu sai ka ce kamar ba a yadda ba. Lahum azab, Allah ta'ala ce suna da azaba shadidun mai tsanani. Wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aiki na ƙwarai, suka yi sallah, suka ba da zakka, suka yi azumi, suka yi umra, suka yi haji, suka girmama iyaye, suka musu biyayya, suka taimaka ma mabukata, suka yi zikiri, suka yi istighfari, suka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karanta alqur'ani. To wa'annan su ne wanda Allah ta'ala ke cewa wa amilus salihati. Domin amilus salihati suna da yawa, kuma Allah ya yi haka ne domin ya buɗe mana ƙofa na rahama. Wani Allah ya sare mashi wannan, wani Allah bai sare mashi ba. Idan aka ce mutum ba zai shiga aljanna ba sai ya ba da dukiya ga mabukata, to shi ba da shi. Kaga da shikenan sai jira azaba. Da kuma Allah ta'ala ya ce a'a, ba mai shiga aljanna sai ya haddace alqur'ani, ba za ku yi matsala ko babba kuwa. Amma sai ya bari a'a, ka dai ɗan surori da za ka iya karantawa, alam tara zuwa nasu ya isa. Abinda ake so ka nisanci duk abin da Allah ta'ala ya haramta a cikin alqur'ani. Wasu kuma za su haddace su kuma ya zanto sanadiyan shigan su aljanna. Wasu kuma suna dukiya za su raba sanadiyan shigan su aljanna. Waɗansu za su ta zikiri sanadiyan shigan su aljanna. Waɗansu biyayya ga iyaye za ta shigar da su aljanna. Wani salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam za ta shigar da shi aljanna. Kowa akwai abin da zai yi wanda an yassare masa, sai dai idan yaki. Wani dan boko ne tangararren da boko zai shiga aljanna, saboda ya yi bokon ya taimaka ma addininsa da bokon. Sai gansa kullum ya ɗaura wuya kayan bature na Birtaniya, amma zai shiga aljanna saboda wannan bokon bai bari aka cuci musulmai ba a ɓangarensa. Wani dokoki ya sani da shi zai taimaka kar a cuce mu. Wani ɗamara zai na soja zai kare jama'a domin kada a zo a cuce su. Wani ɗan sanda ne. Duk idan mutum ya mayar da abun yadda Allah ta'ala yake so sai ya shiga aljanna. Shi sa wa amalu salihati, amalu salihati suna da yawa, ba su da iyaka. Wanda duk ka same shi a wuta yana musulmi, shi ya jawo kansa. Da kuma magfiratun, Allah ta'ala ce suna da gafara daga wajensa, wa ajrun, suna da lada kabirun wanda yake mai girma, shine aljanna. Su wanda suka shiga ba za su fita ba, suna cikin ni'imomi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba wa sahabbai labarin aljanna, domin shi ya ga aljanna. Mutum an kai shi ya ga wuta, ya ga aljanna. Saboda ya san abin da ke ciki. Ya kuma ba sahabbai labari, ya ce fiha ma la aynu ra'a wala udhun sami'a wala khatar ala bali ahadin qat, aw kama qala alayhi salatu wasallam. Yace a cikin aljanna akwai abin da ƙwaƙwalwa bai taɓa tunaninsa ba, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, akwai abin da baki bai taɓa ɗanɗana ba na daɗi. Ruwa ne za a shimfiɗa maka na kogi, in giya za ka sha ga kogin giya yana gudana, ba wai kwalban giya ba. Idan madara ne koginsa, ba wai a gwangwami ba. Idan zuma ne kogin zuma a gidanka yana gudana. Ka ɗan yi wani buka a mai taimako abin nan kana rigima, wanda za a ɗauko ka a fidda ka daga ciki a je a ajiye ka. Ba ana cewa ai mai tama da su ake ba, amma dai ka san ai tunƙahon ɗan mutum a Abuja a ce yana da gida a mai taimako, yana da shi a Sokoro ko wasu unguwanni dai haka. Ba irin wannan gidan za ka fita a fidda ka wani ya gada ba, a gidan da ba ka fita har abada, komai yana ciki, ba bakin ciki, ba tsufa, ba bayi a gidan, ba duk abin da yake na tashin hankali a duniya babu shi a gidanka na lahira, babu shi. To wannan gidan Allah ta'ala ke so bayansa su shiga, ya buɗe hanyoyi na ayyuka na ƙwarai, salihat. Kowa ya yi abin da zai iya, kowa ya samu ya shiga wannan gidan. Suna da gafara, suna da ladadaki wanda yake ladan mai girma, Allah ta'ala ya samu a ciki.
For those who disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala is adhabun shadid, severe punishment of Allah the Most High in the hellfire. Disbelief leads to hellfire, and the punishment of the hellfire is indeed very severe. There is no basis of even comparing our worldly fire with that of the hereafter. Because if you set fire, for example, now, with whatever number of firewood, with time it will subside, and to the extent when it will get quenched totally, no heat at all. However, that of the hellfire is indeed on daily basis, it increases. Adhaban sa'ada, it will never subside. Therefore, it is always on increase in terms of its heat, in terms of its pains, and whatever will make one to feel uncomfortable. Therefore, this is prepared for those who disbelieve in Allah the Most High. Then, the nature of the punishment is such that one will neither die nor live. He is not alive and he is not dead. This is only Allah who knows how that situation is going to be. And whenever one's skin gets rusted, instead of maybe that will be the end of the punishment, he will die, Allah the Most High will order for a new skin to be mounted on one's body. كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا. Why? لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ. Allah said for them to test painful punishment. However, on the contrary, for those who believe, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, as for those who believe and do righteous deed. Righteous deed is of different categories. And every one of us can enter paradise through one righteous deed or the other. That's why Allah subhanahu wa ta'ala made righteous deeds so diverse. If should Allah the Most High make righteous deed as spending in charity, so many of us will not have way of entering paradise because some of us are poor, they struggle with life, they don't have even what will be enough for them to manage, let alone even spending in charity. However, Allah subhanahu wa ta'ala made so many ways easy for Muslims to utilize in order to earn paradise. Obedience to parents, being merciful, memorization of the glorious Quran, obeying Allah subhanahu wa ta'ala, obeying the Prophet sallallahu alaihi wasallam, being kind to even animals can lead one to paradise. So the ways are so many indeed, to the extent that if you see a Muslim inside hellfire, he is there by his choice. Because the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam mentioned that all members of his ummah are going to gain entrance into paradise except those who reject. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked, who is going to reject entrance to paradise? He said, whosoever obeys me, he will enter paradise, and whoever rejects, he disobey me, he is the one who refused to enter paradise. So Allah the Most High made ways of earning paradise so diverse, so many indeed, and one can earn paradise through any of such ways. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us. Lahum maghfiratun, for those who do righteous, lahum maghfirah, for them is forgiveness, wa ajrun kabir, and a mighty reward. All this is description of the paradise, because the ajr, what one is going to get in paradise, can never be described by anybody. No matter how widely you travel to this world, you have seen this, you have seen that, you have this experience and that and that. And in paradise, according to the Prophet ﷺ, are those things that had never been seen by an eye. No ear has ever heard of what is there in paradise. And with all the nature of our hearts to sit down and imagine things, imagine this, imagine this, it had never been imagined by anybody. So Allah the Most High has prepared all this and prepared them For those who believe and do righteous deed. May Allah the Most High grant us paradise. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Yana yi mana bayani a bayyane akan irin sharrin shaidan da yake ƙawata wa mutane wato ainihin jin daɗin duniya. Allah ta'ala ya ce, afaman zuyyina lahu su amalihi, shin zai daidai ne wadda aka ƙawata mashi ayyukansa munana, fara'ahu hasanan, sai yana ganin waɗannan ayyukan munana su ne wato suke da kyau? Waye mashi haka? Shaidan. Misali, za ka samu ƙasan kafirawa ko kuma kafirai, su suna ganin kafircin nan ba wani laifi ne ba. Mutum bai ma ya san Allah ba, bai ma yarda da Allah ba, yana raye kamar dabba, amma shi yana ganin ba wani abu, ba wani abu a ciki. Kamar yadda ba da bayanin cewa wani ɗan wadi ban labarin ya je China, sai ya yana ta kallon su, ga su dai kowa aiki, neman duniya, kowa aiki, amma ba maganan Allah babu. Kawai kawai ka je ka aiki a biya ka, ka je ka biya bukatan ka na jin daɗin ka, ko da mace ko da ka sha giya ko shikenan. Kaga shaidan ya ƙawata musu, ba sa ma tunanin wani Allah su. Wa ya kawo su irin wannan yanayi? Shaidan yana ƙawata musu miyagun ayyukansu cewa yana da kyau, da shaye-shayensu, da bin mata ko bin maza, ko gashi nan dai wasu su ma ka samu ba wai sata zai ba, zai nemi dukiyansa yana abin nan ya dan kuma ji daɗinsa kawai. Saka shi ba ruwansa da cewa za a wani tsayawan alkiyama ko a yi wani azumi ko a wani zakka ko a kaga waye ƙawata mashi wannan shedan? To shi yasa zaka ji mamaki idan musulmi yana koyi da irin wayannan mutane. Shi da baya da alƙibla, bai san me kawo shi duniya ba, bai san ma me yake yi ba, bai san ina zai koma ba. To kai da Allah ma irin wannan gata na shari'a, amma a ce rayuwarka irin rayuwarsa. Su ba wasu su fa kona gawan ma suke yi kawai, shikenan an gama, ya mutu an kona gawansa, shikenan an ƙare. To shi sa ya kamata mu lura, afa man zuyyina lahu su amalihi, shin zaka daidaita wadda aka ƙawata masa muyagun ayyukansa yana ganin waɗannan ayyukan suna da kyau? Kamar ka ce ne ayan tana cewa shin zaka haɗa shi da, zaka daidaita shi da wadda shi aikin ƙwarai ɗin yake yi? Wanda yake mummunan aiki amma yana ganin aikin ƙwarai ne, zaka haɗa shi da wanda yake aikin ƙwarai? Ba za su haɗu ba. Wanda ya yarda da Allah, ya yarda Allah shi ya halicce shi, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, za ka haɗa shi da wanda shi bai ma yarda da Allah ba? Ba za su haɗu ba. Shi kuma wancan fa, shi shaidan ya ƙawata mai ce abin da yake kai nan daidai ne, shan giyansa daidai ne, yin zinansa daidai ne, duk ɓarin da yake daidai ne. To da mu ƙara gode ma Allah da ya ɗora mu akan turban bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai yiwa ka haɗa wanda yake aikata aikin ƙwarai da wanda yake aikata ayyuka wato ainihin wanda ba daidai ba. To sai Allah ta'ala ya ce fa inna Allah yudillu man yasha, Allah shi ke batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma shi Allah ta'ala ke shiryar da wanda ya so. Haka wanda ya shirya gode ma Allah, wanda ya halaka haka Allah ta'ala ya kaddara masa. To kaga mu da Allah ta'ala ya dora mu akan shiriya, muna buƙatan ƙari na godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, domin Allah ke ɓadda wanda ya so, shi ke shirya da wanda ya so. To mu da aka ɗora mu akan shiriya akwai buƙatan godiya, godiya na dukkan gaɓannin jiki, ba godiya na harshe kaɗai ba, duk gaɓannin jikin mutum ya gode ma Allah. Ido ya gode, baki ya gode, hannu ya gode, dukiyar da aka baka ka gode a ciki, ilimin da aka baka gode a ciki, ƴaƴanka da aka baka ka yi godiya ne musu tarbiyya.
Sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Kada ka halaka kanka saboda bakin cikin halakansu su, batansu su. Domin Annabi yana samun damuwa, damuwa mai yawa. Idan ya kirayi mutane suka ƙi yarda, suka ƙi jinsa, sai ya samu damuwa. Damuwa tana yin yawa saboda tausayin inda za su koma, saboda tunanin inda za a kai su ya ga wutan jahannama. Shi yasa da ya zo Ta'if daga Makka, Ta'if waje ne mai ɗan nisa, zai kai kamar awa 2 a mota daga Makka, amma haka ya tako da kafar jiha Ta'if domin tsanani ta mai yawa a Makka. Ya je Ta'if, ya je same su, ya musu wa'azi. Amma kafin ya zo Ta'if, saboda sharrin 'yan jarida, ba na nufin wanda suke masallacin nan ba, saboda sharrin 'yan jarida tuni an riga labari ya kai cewa manzo Allah sallallahu alaihi Ta'if, aka je aka tunzura su, aka ce idan ya zo a jefe shi. Ai shi raba mutane a Makka, ya raba iyaye da 'yan uwansu, ya raba kaza da kaza, ya yi kaza da kaza. Saboda ka yana zuwa Ta'if, tun kafin ya zo labari ya zo, ya riga zo musu. Ba su saurare shi ba. Aka so majifa Annabi Muhammad sun sana, hatta jini ya kwarara a jikinsa, daga saman jikinsa har ƙasa, jini ne a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aka turo mala'ikan duwatsu. Daman Ta'if na tsakanin duwatsu guda biyu, suna kan tudu ne. Su ana masu ruwa kamar yadda ake mana ruwa, duk da ƙasar Saudiya Sahara ce, amma ita ana masu ruwa, suna da kayan marmari a wajen. Allah ta'ala ya musu wato albarka a wajen na yanayin su, ba su da irin zafin da to ainihin Saudiya take da shi, suna da ni'ima. To amma da suka yi irin wannan ta'asa na jifan Manzo sallallahu, sai Allah turo mala'ika na duwatsu tare da mala'ika Jibril, cewa tunda suna tsakanin duwatsu guda biyu ne kawai sai a haɗe su an gama. Amma da aka gaya wa Annabi Muhammad sallallahu wannan labarin na cewa ga Jibril ya zo da mala'ikan duwatsu a markaɗe su, a haɗe su kawai shikenan a gama, sai ce a bar su, ko a samu a tsawonsu, a zuriyarsu, cikin 'ya'yansu mutum ɗaya wanda zai ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah. So saboda wancan ɗin da bai zo ma a bar su, baya son mutane su halaka. To kaga yau mu a tsakaninmu ba wannan rahamar a tsakaninmu. So ma kake so mutum ya kuskure ka je kana bayyana, kana jin daɗi. To shi Annabi sallallahu yana tausayi, saboda haka yana samun damuwa. Sai Allah ta'ala ya kwabe shi ce kai kama bari kar ka halaka kanka saboda wannan mutanen. Shiriya ni ke shiryawa, ni ke halaka, ni ke batarwa. Za ka kar ka samu damuwa. Wanda ya shirya ga sakamakonsa, wanda ya ƙi ma ga sakamakonsa. Kai ka ce kamar a maido da ayan da wannan ayan abin da ke gabanin wannan, kamar a ce wannan aka fara faɗi, kar ka halaka kanka, ai ni ke shirya da wannan naso, ni ke bata da wannan naso. To me naka? Allah ta'ala ce ni ke shiryarwa, ni ke batarwa, kada ka yadda ka ce zaka damuwa, ka damu kanka, kar ka damu kanka, rabu da su. Wala tazhab wasaka alaihim hasarati inna Allah, lalle shi Allah alimun masani ne bima yasnauna, bisa abin da suke aikatawa. Allah ta'ala yana sanar da komai, duk abin da muke aikatawa a sarari Allah ya sani, wanda muke a koyi Allah tabaraka wa ta'ala sani. Kaga yanzu Taif din da mun sun san yayi musu, ya ji tausayin su, sai ga Taif yanzu duk baki dan su musulmai ne, yanzu ba kafiri a Taif, saboda tausayin da manzo sallallahu alaihi yake ji da wannan al'umma. Yana son a shirya, yana son a shirya. Da za ka tsokare su yanzu ɗan Taif, in ka da su ka tsokare su ka ce ku ne kuka jefa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su kama ka da faɗa. Ba sa son abin nan a maimaita wannan abin da kakannin su suka yi, kakannin su suka yi. Wannan Najeriya ya shiga taxi ɗin ɗan Taif, shi ke gaya min, ya ce daga ina kake? Yace daga Taif nake. Yace ku ne kuka, ga kunan ku ne kuka yi kaza kaza kaza. Yace wannan maganan ba a maimaita ta, ba ta da kyau, ba a faɗin ta, ba a son a ji ta. Ai kakanni ne suka aikata. To shi sa Annabi sallallahu yana tausayi ne mai yawan gaske, yana so kowa ya shiga aljanna, shi sa yake wahal da kansa. To amma mu kai ka ce muna so kowa ne ya shiga wuta. Da mutum ya kuskure Babu sauƙi, babu tunanin a sauƙaƙa mashi, babu hanzari, ba kawai kamar dai a ce to a je a tura shi ya halaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya da mu, ya ƙara mana shiriya, sa mu cika da kyau da imani.
He whose evil deeds are made attractive or beautified in his heart, he commits evil deed and he feels happy.
Shi yana da babban murya. Me yasa ba za ku dinga janye microphone ɗinsa ya ɗan nesa da shi?
He feels there is no problem at all. He who is in this situation, is he the same with someone who is rightly guided? They are not the same thing. He who always see that he commits zina, that is okay for him. He enjoy it. Tomorrow he will still continue, and so on continuously. Is he going to be the same with someone who is righteous, who is rightly guided? There is no way they can be the same. The first one has been misled by Iblis, and he will be among his party in the hellfire. And the other one who is rightly guided is one of the parties of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ. Certainly Allah the Most High misleads whom He wishes, وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ, and He guides whom He wishes. Therefore, since this is the duty and responsibility of Allah the Most High to guide and to mislead, O Prophet Allah, take it easy. If your people have gone astray, they refuse to receive your message, they refuse to accept your message, don't get disturbed, because he used to be greatly disturbed with the disbelief or the condition of disbelief of his people. So Allah says, فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Do not let your soul perish as a result of their disbelief, O Prophet Allah. Take it easy. He who believes, he will get his own recompense, and he who disbelieves will also get his own recompense depending on his deeds. Yours is to extend the message which you have done. Therefore, you have discharged your own duty. Their own is to either accept or to reject. Whatever one does, it is that he is going to receive from Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, take it easy, O Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. The Prophet sallallahu alaihi wasallam is naturally merciful. He does not want to see anybody astray because he knows the consequence of somebody getting astray, because his abode is going to be hellfire. That was why the Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam, despite the treatment he received from the people of Taif, they maltreated him, they stoned him, they broke his head, his blood oozed to the extent that it reached from his head up to his feet. But despite that, when the Prophet ﷺ was leaving Taif, Allah the Most High sent the angel of mountains. The angel of mountains spoke to the Prophet ﷺ that Allah the Most High has commanded me. Just give me command, I will just execute. If you like, the people of Taif will be smashed with the mountains, with these mountains in between their settlement. The Prophet of Allah said, no, I don't want that. I pray that one day Allah subhanahu wa ta'ala will bless even their offspring, if not these people, maybe the children that they are going to give birth to. So I pray that they will be blessed with some people who will be saying, La ilaha illallah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Certainly the Prophet ﷺ has been sent to serve as mercy for the alamin, for the universe. So as a result of that mercy of the Prophet ﷺ, the people of Taif, all of them are Muslims. They don't even want this history to be repeated because it makes them feel bad, though it was their great-grandfathers who did it. In Allah alimun bima yasna'un. Certainly Allah the Most High is in full knowledge bima yasna'un, of what they are doing. Whatever you do, whether in public or in isolation, Allah has full knowledge of what you do and it has been recorded. So one is going to receive recompense. May Allah the Most High bless us with a righteous deed and make us doers of good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please, Malam, what is the significance of praying at night after Taraweeh? Is it permissible?
Eh, an yadda mutum ya yi sallan dare ko da kuwa ya yi sallan tarawih.
Domin sallan dare akwai wadda ake gabanin mutum ya kwanta, akwai wadda mutum zai yi tsakiyar dare, akwai mutum da yi ƙarshen dare. Kuma na ƙarshen daren shi ya fi, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sauka saman duniya ya ansa addu'o'in bayan sai ce ina mai buƙata a bashi. Idan an raba dare gida uku, na uku, ɗaya bisa ukun ƙarshe yana da falala mai yawa. To amma shi sunnar tarawi ana yi ne bayan isha. Haka Annabi sallallahu alaihi da sahabbai, kafin nan ya daina yi, sahabbai suka zo suka dora. Saka mutum zai yi tarawi in yana so, kuma in ya koma gida kafin ya bacci ya yi sallah. Sa'an nan cikin dare idan ya tashi kafin asuba ya yi sallah. Wa min al-laili fatahajjad bihi, cikin dare kai tahajjud da shi, kai sallar dare da shi. Qumil layla illa qalila, ka tsaya cikin dare sai dai kaɗan. Saka sallar dare yana da muhimmanci ƙwarai. Shi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne shi kan yi wayi. Mu akan mu ne nafila. Shi duk dare sai ya tsaya. Idan wani abu ya sa saboda hidiman jama'a da rana bai samu ya huta ba, baccinsa ya nauyi a dare bai sallah ba, sai ya biya da rana. Yana biyan raka 12. Saka sallan dare yana da wato matsayi babba, yana daga cikin abin da ke ba mutum aljanna cikin sauƙi. Waɗanda suke sallah alhali mutane suna bacci. Allah ya samu dace.
So praying at night is of great significance because to earn one reward from Allah subhanahu wa ta'ala, so also forgiveness. The Prophet of Allah sallallahu alaihi wasallam used to pray at night every night as a kind of obligation as far as he is concerned. But for us, one is expected to at least perform two rak'ah prayer, and then that should be in the night, especially in the last third of the night when Allah subhanahu wa ta'ala do descend in this world saying, who is asking for my forgiveness so that I forgive him? Who is requesting for anything so that I grant his request? May Allah the Most High answer our prayers. Mai tambaya ta gaba yake cewa, yaya darajar sallah da iyali na jam'i da kuma sallah a masallaci da jama'a? Na gode, Allah saka da alkhairi.
Idan farilla ne, wajibi ne mutum ya zo masallaci ya sallah, namiji baligi. Ba mai hanzarin ya sallah da iyalansa na farilla, sallan asuba, azhar, la'asar, magariba da isha, dole ya zo masallaci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan mata da yara ba, da ya sa wakili ya ba da sallah ya je kona gidajen waɗanda ba sa zuwa jami'i. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Duk da tausayinsa, wato yana ganin ya kona gidajen wanda ba sa zuwa sallan jami'i shi yafi. Shi sa wajibi ne musulmi idan an kira sallah ya bar duk abin da yake zo masallaci, shi namiji. Mata kuwa sallan su a gidajen su na farilla su yi a gidajen su yafi akan su zo masallaci. Amma in sun yi ne zuwa masallaci, kada a hana su. Da mace za ta ce za ta yi sallar azahar da asuba da magariba da isha duka a masallaci, kar mijinta ya hana ta. A matuƙar a masallaci inda za ta je akwai inda za a keɓance mata da sallanta. To duk da wannan ta yi sallah a gidanta shi fi lada. Amma Annabi sun ya hana a hana su zuwa masallaci. Sallan farilla kenan. Sallan nafila mutum ya yi shi a gida shi fi lada. Amma banda tarawi, saboda tarawi manzo Allah sallallahu ya yi shi da sahabbai a masallaci. Shi sa komai ana ɗauka ne daga karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya yi dare na farko, ya yi na biyu, har ya yi na uku. Aka ce daga baya sai ya daina. Aka taru ba a gan shi ba. Ya ce yana ji mana tsoron kar a farlanta shi. Za kowa ya je ya nashi. Za mutane suka dinga yi. Lokacin da sahabbai bayan komawansa ga Allah ta'ala, sahabbai suka farfado da wannan sunnan na yi a masallaci kamar yadda aka yi shi a farko. Domin a lokacin ba maganan farlantawa, domin wanda ake so kawai shari'a na farlantawa ya riga koma ga Allah. Saka sai aka mai da sunnan yadda take. Shi yasa shi tarawi ka yi shi a masallaci a jam'i shi yafi ka yi shi a gida. Amma ba laifi ba ne don mutum ya yi a gidansa. Amma idan mutum yana ganin sallar nafila ba zai iya yi a gidansa ba, misali akwai tahajjud da ake ƙarshe na goman ƙarshe, idan mutum ya ga cewa ba zai iya yi a gidansa ba, A yadda ake yi a masallaci, to ya zo masallacin ya fi, domin ya yi salloli masu tsawo kuma raka'o'i masu yawa. Kuma galibi idan ka zo ka shiga jama'a, galibi kakan samu ƙarfin gwiwa na yin wasu ayyuka wanda shaidan ba zai iya hana ka ba. Amma idan a gida ne, ta yi ya ce maka ɗan ƙara barci kaɗan, ai akwai ɗan saura, ai ladan ma bai kira sallah ba, na farko ma ba a kira ba, kana nan, kana nan, kana nan, sai ka ji saura minti 15, abincin ma da kira ka samu ka ɗan sha wani abu. Kaga kullum sai zanto ka yi hasara na wannan babban lada da ake bayarwa, musamman a abin nan, a dararrakun azumi. Kuma abin da ke nuna taruwa a masallaci musamman a wannan watan yana da muhimmanci ƙwarai shine manzo sallallahu shi karan kansa ya yi ƙaura ya dawo masallaci ya tare gaba ɗaya ma, duk na fulfulun a nan yake yi a cikin masallaci, itikafi kenan. Saboda haka shi Ramadan yakan ɗan bambanta da sauran watanni wajen aikata aiki da alkhairi, musamman salloli, musamman salloli. Allah ta'ala ya samu dace.
The question is about congregational prayer with one's family at home or going to the mosque to observe the prayer with the jama'ah. The answer to this question is that if it is compulsory prayer like Subhi, Zuhur, Asr, Maghrib, Isha, you must come to the mosque and observe your prayer. You should not stay at home and lead your family for Subhi prayer, Asr prayer, or Maghrib, or as the case may be. However, if it is voluntary prayer, at night you wake up, then you can lead your family in prayer. So also in Taraweeh, you can lead your family at home in prayer. However, it is better if you can come to the mosque because you are going to encourage others and you also be encouraged by others. If you see somebody who is old, aged enough, and he is still struggling to see that he earns Allah's rahmah through that Taraweeh, it will make you feel more energetic to observe the prayer from the beginning to